A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amsa dangane da wannan tambaya da aka yi mun, a wannan magana da ake ta yadawa a Najeriya da kafafen yada labarai na ji da na gani, cewa wasu malamai sun zauna da wasu jami'ai na gwamnati a Kano a Shari'a Commission, an fidda ƙudurin cewar wai za a fitar da wata doka, ko ana so a sa gwamnati fitar da wata doka da za ta hana mata tuƙi. Kuma har a cikin takardar ake cewa ni Abdallah Usman Umar Gadon Kaya ni na zo da ƙudurin, da kuma sauran malamanmu da aka ambata su Dr. Sani Umar, su Sheikh Abdulwahab a matsayin su wai mai shugaban zama, su Professor Salisu Shehu da sauran duka malamai su Dr. Bashir Ali Umar. Wannan magana, wannan takarda, wannan magana da aka yada ba ta da tushe, ba ta da asali, ƙwariya ce tsagwaranta. Wallahi tallahi ba mu san da ita ba. Wallahi tallahi ba a taɓa yin wani zama makamancin wannan ba, kuma ba mu da labari. Ni ma ba da labari, kamar yadda kowa ya ji a duniya aka yada, ni ma haka na gani, kuma mu ma haka mu gani. Kuma tuntunin mun ƙaryata wannan zance. Malaminmu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ƙaryata wannan zance a shafinsa na Facebook. Ni ma na ƙaryata wannan zance a shafina na Facebook da sauran kafafen yaɗa labaran da muke amfani da su. Maganganu ne kawai da ake ta yaɗawa. Kada mutane su manta muna kan wani ƙadami a nan Kano. Akwai abubuwan da suka faru na ƙoƙarin kare martaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ana ta ƙirƙiro abubuwa da za a kautar da tunaninmu daga kan abin da muke kai, a ɗora mu a kan wasu abubuwa waɗanda ba su ba ne ba, da sharrance-sharrance da ƙarerayi da neman ɓata suna. So wannan takarda sunanta neman ɓata suna da tada zaune tsaye da tada hankali da ƙoƙarin jefa ƙiyayyar mu a zukatan mutane. Wannan magana ba mu san da ita ba, wallahi ba mu da labari. Kuma ita kanta gwamnati za a iya tuntuɓanta a jiya yaushe ta yi zaman, a ina aka yi zaman misali, kuma waye ya jagoranci zaman, ina waye da sauransu, duk da aka faɗa gwamnati za ta ba da jawabi. Kuma ni ma na ba da jawabi, na ƙaryata, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. So a nemi source ɗin labarin a tabbatar musu da wannan magana ƙarya ne. Maƙiya ne masu neman ɓata mana suna kawai suka yi amfani da damar da suka samu don su cimma burinsu. Kuma Allah shi ne wato ya fi kowa, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Muna ƙarƙashin kulawar Allah da kariyar Allah da taimakon Allah. Wannan labari ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Muna fatan yan uwa za su yi kyakkyawan fahimta wannan bayani. Kuma ba mu da ra'ayin cewa a hana mace tuƙa mota, ba mu da wannan ra'ayin. Inda muna da shi da tuntunin mun faɗa a wa'azzukanmu da mumbaranmu da wuraren karatuttukanmu. Ba mu da wannan fahimtar, kuma ba mu da wannan ra'ayin, kuma ba mu faɗa ba. So muna fatan yan uwa su ji tsoron Allah, su daina yaɗa labaru na ƙarya wanda ba su da asali. Allah ya sauwaƙe.